Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga kuma wani mashahurin kafin mace ko kafin gida ko kafin yaro ko kafin makaranta ko kuma kafin wani mutum da ake mu'amala da shi wanda ba a so ya tafi, ko kuma wata mace mai fitina wacce ta ƙi zaman aure, an yi an yi duk abin da za a yi mata na mallaka ta ƙi mallakuwa tana. To in ana so a kafe ta a guri ya zamana ba za ta so wani ɗa namiji ba in ba kai ba, ko kuma ba za ta iya rabuwa da kai ba. Kaga ana samun wasu matan da za su ce su in dai yan abun nan a sake su ko a yi kaza. To insha Allah ga irin kafin da ake wadda mace ba ma za ta iya rabuwa ba. Haka in uban gida ne ba zai iya rabuwa da kai ba. Haka in ke mai gida ne kike so Allah ya ɗaura kanshi da tunanin shi ya zamana shi ma ba zai iya rabuwa da ke ba. To insha Allah ga yadda ake yi. Ana samun takardu guda biyu kamar yadda kuka gan shi haka. Idan aka samu wannan, to insha Allah za a zo a yi rubutun nan, a yi wannan hatimi na khalidina fiha abada. Eh, kafi ne na rabuwa ne na insha Allah har abadan abidina mutum ba zai iya rabuwa da kai ba, kuma ba zai ma iya barin ka ba. To insha Allah idan aka yi wannan rubutun guda biyu, za a samu turken ƙadduwa. Idan aka samu turken ƙadduwa, za a samu ƙasar tsohon kabari. Idan aka samu ƙasar tsohon kabari, to shikenan za a zo a haɗa shi da burruku a daka. Idan aka daka su, to in an yi rubutun nan an rubuta sunan wanda ake so a kafe, za a rubuta shi a ƙasa. Za a rubuta sunan wanda yake so, wanda ake so a sarƙe ya zamana ba zai iya rabuwa da shi ba, za a ratsa sunan. To idan aka ratsa sunan, za a samo waɗannan abubuwan sai a zuba, sai a barbaɗa a kan sunan, sai a naɗa layar da baƙin zare. Idan aka naɗa layar da baƙin zare, za a sa ta a bakin kwaɗo, a zura ta da hanci guda ɗaya, a ɗiga zamzam kaɗan a ciki. Idan aka ɗiga, za a karanta lam yakun allazina kafaru min ahli kitabil mushrikin munfakina ta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa zalika dinul qayyima. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Sai a kira sunan mutum sai a tofa ma wannan layar. Idan aka tofa wannan layar, to daga nan insha Allah sai a cire ɗan mukulin da yake jikin wannan mutumin, wannan layar, sai a ajiye guda ɗaya. Idan aka ajiye guda ɗaya, za a je a samu gidan tururuwa, sai a haƙa rami, sai a binne wannan mukullin. To idan aka binne wannan mukullin, to insha Allah shikenan sai a dawo gida. Ana yin lazumin lam yakuni ne ƙafa 11 ɗaya kwana 3. To bayan an yi an gama, insha Allah wannan mukullin sai a ajiye dan tunanin in wata rana kana so ka warware mutum, za a jefa mukullin ne a ruwa. Ko yanzu kai in ka jefa mukullin a ruwa, to fa wannan aikin ya lalace gaskiya, sai dai a yi wani insha Allah. Wannan sirrin haka yake, sirri ne na kafin gari, kafin gida. Haka kuma an yi da wannan niyyar, insha Allah in ɓarawo ya shigo gidan Allah da gida yana zama ruwa, ba ma zai iya shiga ba, dan ba zai ga wata ƙofa da za a shiga ba, abin da zai gani kawai gurin ya zama daji insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.
Sannan yan uwa, a danna mana subscribing da like da sharing domin yan uwa al'ummar Annabi su amfana. Kuna yi mana liking saboda muna kawo muku sababbin sirrikanmu da zarar mun sake. Ku danna mana kararrawa.